Za su sabunta app ɗin na Satoshi, ma'ana wanda muke ciki a yanzu haka da ake mining, za a sanya masa sabbin features, ko na ce sabbin tsare-tsare ka a cikinsa, da nufin cewa app ɗin na Satoshi ya zama a duniya shine mafi inganci, kuma ya kasance shine a saman duk wani platform na free airdrop da muke da su, ma'ana application da zai baiwa al'umma damar su iya mallakar coin kyauta ba ko sisi. Sannan a cikin sabon app ɗin da za a sabunta, za a saki sabon version ɗin, zai kasance yana kunshe ne, ko na ce za a kaddamar da wasu project na gwaji kwara uku a cikinsa domin al'umma su samu masaniya, sannan su koya tare da sabo game da yadda al'amura za su kasance.
Waɗannan airdrop na gwaji tuni an kammala makonni kaɗan baya da suka shuɗe. Sai OEX da shi kuma ake tsaka da yinsa. Wanda shi ma yana gab da ƙarewa, kwanaki kaɗan ne suka rage. Participating na airdrop a Satoshi app shine zan iya cewa mining na tara da ke cikin jiran ƙwara 12 da za mu zo muku da su. Sai dai wani zai iya tambaya, menene alfanun zuwa da ire-iren abubuwan da an riga da an kusa kammala su? Amsa. Waɗanda ke tare da mu tun a lokacin baya, mun yi nusar da 'yan uwa akan cewa su mai da hankali wajen claiming na OEX. Wanda mun lura waɗansu gaskiya sun jure tsawon lokacin suna claiming, wasu kuma sun gajiya. Wanda sai a kwanakin nan da al'amura suke fitowa game da shi OEX ɗin ya sanya wasu suka ruga wajen ganin sun yi login na account ɗinsu domin ci gaba da claiming. Amma waɗannan da kuma su ba su da masaniya game da hakan kwata-kwata, shin me za su yi? Shin rijista da app ɗin na Satoshi zai ƙare su da wani abu ne ko a'a? Amsa, i, a halin yanzu waɗanda kwata-kwata taɓa jibintar lamarin ba za su iya zuwa su yi rijista da Satoshi app domin su samu su ribaci koyaya ne na daga claiming na shi OEX ɗin kafin ya ƙare. Sannan riba ta biyu ita ce wanda ita za ta ci gaba da gudana ne kamar yadda su suka zayyana cewa za su ci gaba da sanya sabbin airdrop da za a rinka participating a cikinsu kuma masu inganci. Da haka waɗanda sanda muka zo da batun Satoshi app ɗin ba sa nan, to yanzu za su iya rijista da app ɗin. Da haka ku duba description, mun aje link ɗin da za ku bi domin yin sabuwar rijista da Satoshi app. Sana ƙasansa kuma mun aje link ɗin tsohon bidiyon da muka yi bayani nunayya yadda rijista take kasancewa. Bayan kun kammala rijista ne za ku taɓa nan gurin da aka sanya project. Sai ku lalubo project ɗin da ake tsaka da airdrop ɗinsu ke wakana. Misali ga OEX ɗin. Sai ku taɓa participate in airdrop. Da haka akai-akai za ku na zuwa kuna claiming nashi. Abin da kuka samu Allah ya amfana kafin su sanya sababbi masu zuwa.
Jiya kamar yau, azumin watan Ramadan ya sake kewayewa a wannan shekarar ta 1445 Bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
biyar.
A bisa haka muna taya dukkanin 'yan uwa musulmi na faɗin duniya murnar zagayowar wannan watan mai alfarma. Muna fatan cewa 'yan uwa za mu yi amfani da waɗannan kwanaki na Ramadan domin mu ribace su. Babu babbar asara mafi ƙololuwa ga musulmi face watan Ramadan ya kama amma har ya ƙare bai iya yin wani abu da zai zama abin la'akari na samun kusanci ga Ubangijinsa ba. To don haka mu yi ƙoƙarin ribatar lokacin kafin ya kubce mana. Ramadan Mubarak.
Duba da halin da ake ciki na buƙatar 'yan uwa game da gas fee na NEAR. Idan ka san ko kin san kuna da buƙatar gas fee ɗin a tura muku, to za ku iya sanya TG address naku irin wannan a comment section na wannan bidiyo. Amma don Allah wanda ya san yana da dama ko kuma iko na sayan shi gas fee ɗin ko kuma tura NEAR a wallet ɗin, da Allah ku taimaka ku bar wa sauran 'yan uwa da ba su da wannan damar. Akwai masu tuntuɓar mu ta WhatsApp akan batun sai da gas fee. To gaskiya ba ma sai da gas fee na NEAR ko makamancinsu. Abubuwa sun yi mana yawa a halin yanzu sosai wanda wasu abubuwan dole a haƙura da su, amma muna so mu ji daga 'yan uwa, shin waɗanne videos ne kuka fi buƙatar a yi muku su masu muhimmanci a wajen ku? Sai ku sanar a comment section na wannan bidiyo. Ban sani ba ko da buƙatar nusar da 'yan uwa akan cewa su mai da hankali wajen mining ɗinsu na HOT? No, babu buƙatar haka. Da halving da ya faru zai iya zama kamar darasi a gare mu da mu mai da hankali mu samu damar mining ɗinsa a karan yanzu kafin nan gaba